To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kuna tare da tashar UG Channel TV domin kai wani ziyara zuwa wani gidan TV wanda ake cewa KHM, wanda muna tare da su daga ciki. Za mu so su shi wanda muka ziyarta ya fara gabatar mana da kansa, insha Allah.
To, insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata cewa an kawo mana ziyara ne na musamman. So ni dai sunana Ibrahim Al-Mustapha, kuma ni ne chief editor na wannan kafan ta KHM TV Hausa.
To, insha Allah, yanzu wani irin shawarwari za ku ba mu na dangane da alaƙa tsakaninmu, domin duba da yadda kuma kuna aiki ne ɓangaren isar da saƙo, kuma mu ma a wannan ɓangare ɗin muke aiki domin ƙara ƙulla alaƙa tsakaninmu?
To, insha Allah, kamar yadda ka buƙaci a bada shawara, insha Allah babban shawarar da zamu bayar shine zama tun da wannan aiki ne na isar da saƙo, kuma saƙo ne wanda idan ka isar duka duniya za a gan shi a ko'ina. Yanzu muna zamanin da kusan social media shine gaba da komai gurin isar da saƙo. Duk wani saƙo da aka isar yanzu in ba a social media bane, idan kana ganin kamar ko akwai wani gidan rediyo ko gidan TV ko jarida, wannan kusan duka har yanzu ana amfani da su, amma kuma yanzu dai kusan abu mafi sauƙi ko gurin isar da saƙo a zamanance shine social media. So a shawarar da zamu bayar shine ya kamata su wakilan gidan TV ku ya zama sun ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen isar da saƙon da ya kamata, wajen ƙara inganta ayyukansu da kuma samar da ma'aikata da wayar da kan ma'aikatansu game da wasu ayyukan da ake gabatarwa a gidan TV ɗin. So sai kuma shawara na biyu shine samar da kayayyakin aiki. Mafi akasarin gidajen TV da muke da su, musamman na online, za ka samu suna fuskantar matsala na ƙarancin kayan aiki, wanda kuma wannan abu ne wanda yake da ƙalubale ne ga kowane gidan TV. Kayan aiki shi yake sa aiki ya inganta. Idan babu kayan aiki, zai zama duk aikin da ake za ga ba wani aiki bane wanda yake da kwalitin da ya kamata. Ƙila idan muka ce kayan aiki a gidan TV, musamman namu irin na online, baya wuce irin a ce irin su tripod, irin su mic, irin su kyamara wanda za ta dinga cire hotuna masu kyau, ko kuma ɗaukan bidiyo mai kyau, ko kuma ma waya ne. Wayan ma idan waya ne, ya zama wayan tana da kyamaran da za ta iya cire bidiyo mai kyau ingantacce, wanda ko da an yi editing ɗin shi ba zai ɓaci ba. So wannan kusan shine shawarar da zamu bayar a taƙaice ba tare da mun tsawaita ba.
To amma sai duba da yanayin yadda za ka samu shi yanayin wannan tattaunawar namu, ta yiwu ba iya nan da mu da muke nan ba, sauran wasu gidajen TV da wasu ma'aikata makamantan irin wannan namu na online suna iya ganin wannan tattaunawa namu. Wani irin shawara za a bayar gare su, ko in ce gare mu gaba ɗaya, sakamakon yadda za ka ga wani lokacin wani gidan TV za ka samu an siye su, an riga an siye su, suna yaɗa labarai ne, wani yana ɗaukan nauyin su ne gaba ɗaya, sai ya zamana suna yaɗa kawai wani son zuciya nashi ko wani ra'ayin shi, wanda abun ba haka yake ba in ya je ya dawo?
Na'am. So kusan shawaran da zamu bayar ga irin su wa'annan gidajen TV shine, a duk gidan TV da suka ƙware wajen yaɗa labari wanda yake ba ingantacce ba, wato labarin da ake ce ma fake news, zaka samu ba sa kai labari. Kusan zaka samu daga ƙarshe yana zuwa gidan TV ko kuma gidan jarida ne ma ya zo ya watse. Saboda me? Su al'umma suna neman gidan jarida ne wanda yake watsa ingantattun labarai sahihai, wanda aka tabbatar da su, ba labarin da za a zo daga baya ana gane cewa ƙarya bane. Ko da a gidajen jaridun online ne, duk gidan jaridan da kaga tana kawo labari ana yawan bibiyanta, so an tabbatar da zaka samu suna kawo labarai ne ingantattu. Da zaran ko da a misali a mistake ne nan, by mistake ka samu a samu wata gidan jarida ta kawo labari wanda yake fake news ne, ba ingantacce ba, zaka samu tun daga lokacin kimanta ya ragu a idon mutane. Duk lokacin da ta kawo labari zaka ji an ce, "Tab, ai gidan jaridan wance kaza dama sun saba kawo labari kaza, ai su suka taɓa kawo labari kaza wanda daga baya aka gano ashe ƙarya ne." Ba sa bincike kafin su sake labari. So irin wannan abubuwan gaskiya yana kashe gidan TV sosai, kawo labari wanda bai da inganci. Shi yasa ma idan muka bibiya aikin jarida aka samu kafin ka sake labari sai ka yi bincike mai zurfi sosai game da labarin.
Domin kai ya zo daga baya a zo a gano cewa labarin da ka kawo ba haka yake ba. So kusan dai shawaran da za mu bayar ga gidajen jaridu irin wanda suke irin wa'annan abubuwan, wanda kila wasu ne suka siye su domin su dinga yaɗa farfaganda. Eh, akwai fili na ra'ayi wanda kila mutum zai iya zuwa ya faɗi ra'ayin shi, ya tofa albarkacin bakin shi. Wannan kowane gidan jarida suna iya yin wa'annan abubuwan. Amma kuma ya zama kun zo kun faɗi abin da ba shi ba ne da sunan gidan jaridan, so wannan kuma daban. Wannan yana iya ɓata sunan gidan tibin ko kuma gidan jaridan gabaki ɗaya. Amma mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi ku yaɗa, wannan kuma wani abu ne shi kuma daban, wanda gidan TV dama suna iya yin wa'annan abubuwan. Mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi, gidan TV su wallafa, ba su suka faɗa ba, wani ne ya zo ya faɗa, suna su sun wallafa ne a matsayin wani ne ya faɗa daban, ba su ba, ba kuma su suka je suka binciko abun ba. So duka wannan ba abu ba ne mai matsala. Amma ya zama su ne suka je suka ɗauko rahoton ko kuma suka faɗi wani magana ko suka yi wani bincike wanda daga baya aka gano cewa wannan binciken ba daidai ba ne, to lallai wannan abin yana takaita gidan TV sosai, kuma yana kawo naƙasu ga gidan TV ba kaɗan ba. So wannan shine shawarar da za mu bayar a gurguje.
To amma a taƙaice dai kar mu tsawaita, kamar akwai lokacin da za ka samu wani labarin sai bayan an kawo shi an riga an sake, kuma sai ka ga haƙiƙanin yadda maganan take ta fito. Wani gidan jaridan za ka samu idan an ɗauko labari, musamman ba ma kusan kowanne suna iya yin haka, za ga ana gaggawan a saki labari ko ina, suna so ya zamana a ce labarin su ne nan suka fara haska wannan labarin. To wajen haskawan kuma sai ya zama abun daga baya ya zo ba haka yake ba, an zo an samu canjin yadda gaskiyan al'amari yake. To shi ya za su yi wajen su janye wannan abun, ya zamana sun zo sun fitar da su ma asalin gaskiyan maganan, kuma ba tare da al'umma sun zarge su akan sun kawo labari ba na gaskiya ba, kuma daga baya sun zo sun janye?
Na'am, to gaskiya dai duk gidan jaridar da suka san aikin su, kusan a addinance ma an ce gaggawa aikin shaiɗan ne. So don haka yin gaggawa wajen kawo labari ba shi yake nuna ku ne gaba gaba ba. Kamar idan kai la'akari da muna da manya-manyan gidajen TV da gidajen jaridu a online da yawa a nan Najeriya. Amma ka ga saboda suna kiyaye mutunci, za ka ga ba su ba ne suke kawo labari a farko-farko, amma kuma idan nasu ya zo sai ya fi tasiri. Saboda me? Shi ko da yaushe ba ana duba waye suka fara kawo labari ba ne, a'a, ana duba su wane ne suke kawo ingantaccen labari. Daga cikin ka'idan aikin jarida shine idan abu ya faru zaka je kai bincike ne. Kamar a misali, kila an ce maka wani babban al'amari ya faru a wani gari. So ba wai kawai daga ka ji labari ba ne a wannan sai ka zo ka wallafa ka ce ai ka ji kaza kaza ya faru. A'a, abu na farko da aka fara yi a matsayinka na wanda ka san aikinka na jarida shine kila an ce maka abun nan ya faru a misali a nan maƙotanmu ne su ga ko Lere. So sai ka duba kila a cikin contact ɗin wayanka kana da lamban wani wanda ka sani a Sigau ko a Lere, sai ka kira shi, ka ji daga gare shi, ka ji cewa wannan abin da gaske ne. Idan ma ba da gaske ba ne zai faɗa maka, idan kuma da gaske ne zai faɗa maka. Idan ma bai da labari zai iya tuntuɓan wasu a garin ya ji eh labarin haka yake. Sannan kuma idan akwai rahoton da kake buƙata ma za ka iya tuntuɓan shi, ko kuma ka tashi takanas ta Kano ma ka je har inda abin aka ce maka ya faru, ka bincika ka ga cewa eh lallai haka abin yake ko kuma ba haka yake ba. Idan ka tabbatar da haka yake, so sai ka wallafa. Ko da wasu sun saki, zaka ga nakan ya fi tasiri. Kamar a misali, akwai wani aiki da muka taɓa yi a wannan gidan TV na hatsarin da ya faru a nan Lere, mutanen Kwandare da suka yi aiki a Maulidi, da suka yi hatsari a wajen tafiya Maulidi. So labarin ya riga ya karaɗe social media, amma kuma mu ba mu gaggawan saki ba, sai bayan kusan awa ɗaya da faruwan abun sai muka yi flyers muka saka a page ɗinmu. So zaka samu labarin ya yaɗu ta ko ta ko ina a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma daga baya washe gari muka tashi takanas ta Kano daga nan muka tafi har garin Kwandari, muka je muka tattauna da waɗanda al'amarin ya faru. Da ana ta labari ana cewa mutum 20 ne suka rasu, wasu su ce maka 30, amma mu da muka tashi daga nan muka tafi can garin Kwandari, muka je muka tattauna da sarkin garin da sauran al'umma waɗanda suka rasa yan uwansu da sauransu, muka tattauna, sai muka samu labarin cewa ai mutanen da suka rasu sun kai ma kusan 40 ba ɗaya ne ko 41 ina ga a lokacin. Muka ɗauki bidiyo muka haɗa rahoto ingantacce wanda a cikin ƙasa da awa ɗaya wannan bidiyon kawai ya samu viewers ne sama da mutum 11,000 a wannan lokacin. So kaga wasu sun kawo labarin da yawa ya yawo, amma kuma zuwan namu sai dandana, saboda yanzu mu gashi mun kawo bidiyo mai motsi wanda gashi wanda abin ya shafa ne suke karanta cewa ga yanda abin ya faru kuma ga adadin mutanen da aka rasa da sauransu. So kaga da a ce mun yi gajin haƙuri mun zo mun yi ƙarya mun ce ai yanzu mutum 30 ne suka rasu ko mutum 20 ne, kaga daga lokacin kiman mu zai ragu a idon mutane. So shi gaggawa wajen kawo labari ba shi yake nuna cewa kai Kai wani abu ba ne a aikin jarida. A'a, ka tsaya kai bincike tukunna, ka tabbatar da labarin, shine yafi wannan gaggawan. Wannan shine abin da ya kamata kowane ma'aikacin gidan TV ko jarida ya kasance.
Daga ƙarshe, ko akwai wata hanya da za a yi kira ga sauran ma'aikata jarida domin haɗin gwiwa na ana samu ya zamana a ce ana fitar da labaran na gaskiya?
Eh to, kiran da za mu yi ga su dukkanin 'yan jaridan mu ko kuma masu kawo rahotannin mu, shi mai ɗauko rahoto a ko ina yake, in ya ga ɗan uwan shi mai ɗauko rahoto, abokanan juna ne, kusan suna aiki tare ne. Kuna iya zuwa ɗaukar rahoto, a misali kamar kun je ɗaukar rahoto na wani taro ko kuma na wani abu da ya faru, ana iya samun matsala, ƙila ka ɗauki naka murya bai fita ba, ko kuma bidiyon ma bai ɗauku ba, ko kuma ka neme shi ka rasa. Duka ana iya samun wannan abubuwan. Kamar ma wannan ya taɓa faruwa da mu kwanaki, mun je nan garin mun yi wani aiki, bayan mun gama ɗauka, mun yi komai, mun yi saving ɗin, sai muka zo muka nemi bidiyon kuma muka rasa, kuma bidiyon shine mafi muhimmancin abin da muke buƙata a ciki. To sai Allah ya taimake mu, akwai wani, shi ba ma ɗan jarida ba ne, kawai ya zo ya ɗan kafa wayan shi ya ɗan ɗauka, duk da dai muryan bidiyon nashi bai fita yadda muke so ba, amma dai haka muka lallaba muka yi haƙuri da shi. So idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa, dama kun je gurin aiki ɗaya ne, dukan ku kun zo ɗaukar rahoto ne, so ana iya samun matsala, naka ya zo ya samu damages, kila a samu wani matsala na murya ko wani abu makamancin haka. So shi dan uwanka shi kuma nashi ya fita, so zai iya baka nashi wanda ya ɗauka kai amfani da shi. So kaga duk inda ɗan jarida yake ko kuma mai kawo rahoto yake, to abokin mai kawo rahoto ne, abokanan juna ne. Da haka dukkan su kowa yana iya taimakon kowa, an gane ai. So babban kuma shawaran da za mu ba shine a dinga kiyaye aiki, a dinga bin ka'idojin aiki. Aka ce maka wannan abu ne nan na aikin jarida, yana da ka'ida. Akalla ko da mutum bai karanci wannan abun ba, zaka samu da yawa yanzu mutane suna aikin jarida ko aikin gidan TV ba tare da sun karanta ba. Wasu zaka samu suna da Allah ne ya ba su baiwa din na iya yin abun. So duka ana iya samun wa'annan abubuwan, amma duk da haka akwai buƙatar mutum ya dinga ƙara faɗaɗa bincike akan abubuwan da yake yi. Ƙila Allah ya ɗan baka experience, ka ƙware gurin editing ɗin bidiyo ne, ko ka ƙware gurin kawo rahoto ne, ko gurin interview. So duk da haka akwai buƙatar ko irin online class ɗin nan da ake ɗan yi a social media, mutum ya dinga shiga yana dubawa, yana ƙara fahimtar wasu abubuwan wanda wannan zai taimaka mai ɗin. Na wannan shine kusan shawarar da za mu ba masu ma'aikatan TV ko kuma online TV da muke da su.
Ok, to insha Allah, yanzu daga ƙarshe akwai wani fata ne da za ka yi ga su wannan ɓangarori namu na yaɗa labarai haka gaba ɗaya?
Eh to, kusan kiran da za irin wannan aikin da ake gani musamman na yaɗa labarai, aiki ne wanda ake yin shi ba wani aiki ba ne na samun kuɗi. Magana ta gaskiya kenan. Ko da harkan yaɗa labarai ne na addini kake ko ba na addini ba ma, duka dai ba wani kuɗi ake samu ba. Kusan aiki ne sadaukarwa, aiki ne wanda eh lallai in dai kana neman suna ne dai zaka yi suna, a dinga ganin ka a social media ana wannan, zaka samu suna. Amma dai maganan kuɗi dai kam sai dai masha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Amma dai dan suna dai kam zaka samu. To babban kiran da za mu yi ga dukkanin masu aiki irin wannan shine a dage a dinga yin aiki yanda ya dace, a dinga yi domin Allah. Idan Allah ya kawo kuɗin to falillahi alhamdu, saboda ba hanyar da ba a iya ba da a ce ba za a iya samun kuɗi a wajen ba, ana iya samu a kowanne. Amma gaskiya wannan aikin, irin aikin nan, samun kuɗi a ta irin shi yana da wahalan gaske. Zaka iya sanin manya-manyan mutane, saboda shi ɗan jarida ko kuma mai kawo rahoto yana iya shiga ko ina a faɗin duniya. Yanzu zaka ga mutum babba ne, kowa yana jin tsoron shiga gurin shi, amma kai idan ka je a ɗan ganka da irin mic ɗin nan, ko a ganka da wata kyamara ko wani abu na ɗaukar labari, za ga nan da ana buɗa maka ne ma ka shiga. Mun sha irin waɗannan abubuwan. Mu je taron manya-manyan 'yan siyasa, ka ga jami'an tsaro sun rarraba ko ina, amma kai in ka ɗan riƙo wannan tripod ɗin naka, ka ɗan riƙo mic da ɗan kyamara, sai ga suna bubbuɗa maka, ku matsa mai ya wuce, ɗan jarida ne, ɗan jarida ne. So kaga yana da value sosai, ɗan jarida yana da matuƙar muhimmanci a ko ina ka ga ana respecting ɗinka. Za ka je ka gaisa da babban mutum, ka kara mai mic, ku haɗu ku yi magana ma da sauransu. Duka irin waɗannan abubuwa ana iya samu. Kawai dai kuɗi ne dai, to wannan kuma sai dai in Allah ya kawo su. Wannan shine kiran da za mu yi ga dukkanin masu irin wannan aikin.
Ok, to insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna fatan alkhairi ga ita wannan tasha da muka ziyarta, wanda a nan gaba mun ji a cikin maganganunsu suna da fata zuwa nan gaba gidan rediyo suke so su bunƙasa. To.
Mu ma muna da wannan fatan wanda gidan TV muke da buƙata a ce an buɗe shi, tunda dama majority wasu gidajen TV za ku ga daga irin wannan akan fara har su samar da tasha wanda a satellite ana suna haska live ma.
Wannan gaskiya.
To insha Allah, Allah ya saka ga alkhairi.
To mun gode.